Layin ya ɗau zafi. Mun ga so far calls ɗin da muka samu daga Najeriya ne fa. Fa Najeriya kamar sun karɓi gida. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu. Wa ke magana kuma daga ina?
Daga Azare ne.
Azare, Bauchi State?
Jihar Bauchi.
Ok, malam, me sunanka?
Adamu Ashiru.
Malam Adamu Ashiru Azare, bismillah, muna sauraron ka.
Wannan shiri ne na koyi na.
Adamu Ashiru Azare, line shi ya drop. Anyway, dole ne saboda network. Bara mu gani ko mun samu wani 0559030. Hello, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wa ke magana? Na ji muryar kamar UK Umar ke magana.
Umar Kofar Mazugal daga Najeriya.
Oga UK don kansa.
Ni ba magana nake ba, studiyon ku ce kamar an yi son kai.
Bai ka gani?
Studiyon ku kamar an yi son kai, an sa tutar Ghana daban a gefe, an sa ta Najeriya da Nijar, an cakuɗa su waje ɗaya.
Oga UK, to kenan kai korafin kawai da ka zo ka hau ka zo ka yi kenan.
Ya kamata a sa tutocin kowace daban-daban saboda kowa ya ga kasarsa.
To shi kenan, babu laifi, insha Allah mun duba wannan. Mun gode, Oga UK. UK Entertainment kenan, yi da producer wannan movie da ta UK. Anyway, 0559 030393, 0559 030393.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina?
Suna Nihaya. Suna, hello.
Hello, muna jin ki, Nihaya.
Ah, ina magana da Kumasi.
Sunan ki Nihaya?
Eh.
Daga Kumasi, muna jin ki Nihaya, yi magana.
Eh, abin da nake da shi zan faɗi ne, Mummunin nan. Wallahi Mummuni bai da, wallahi Mummuni ya je ji tsoron Allah. Ya ji tsoron Allah, abin da yake cikin nan, ya ji tsoron Allah Mummuni. Sannan ita kuma Wandiya.
Ita ma.
Wallahi Wandiya.
Ita ma ta ji tsoron Allah.
Abin da ta rena da mijinta, ga raini ga shegantakan da take cikin nan. Ta duba kanta da kyau.
Mun gode. Mun gode Nihaya daga Kumasi. First caller mu daga Ghana kenan. Mun gode Nihaya from Kumasi. 0559 030393, 0559 030393. A ke kan lamarin flagging ga da mun samu issue, an ce ma ba flagging Niger. Hello, salamu alaikum. Da an ce ma ba flagging Niger ko? Daga baya yanzu mun zo mun sa, kin ga still complain. Anyway, mun zo mu duba, mu gani. Wani waje ya ce muna yana neman flag in America. Mu gani. Wani ya ce muna neman flag in America, mun gani. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello, 0559 030393, ko kuwa ku yi amfani da 02001100. Wa ke magana? Wa ke magana kuma daga ina? Ok, line ya yi hot. 0559030393 ko kuwa 02. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa ke magana kuma daga ina kake kiran mu, malam?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Me sunanka, daga ina kake kira?
To, ni ne da aku daga Ghana, Sabon Zango.
Kace ya sunanka?
Ni ne Dade Bako daga Ghana, Sabon Zango.
Dade Bako, bismillah malam Dade, muna jin ka.
Eh, Ghana, Sabon Zango.
Bismillah malam Dade.
Shi, ina ji shi Dagobi. Don makircin fim nan shi ne, shi ke kawowa.
Wa?
Eh, shi ke kawowa, shi Dagobi. Ko ake kira Duk bala'in fim da ke gudana shi ne.
Gwadabi, Gwadabi.
Ok. Ba Mummuni ba ne. Mummuni na abin shi kuma ya raka dora ma Gwadabe. Ei, asamu. Hello, salamu alaikum. 055903.
Ai, abokin shi ne.
Wasu episode biyu ba gwada Gwadabe ba, amma kuna baki.
Eh, dama haka ai tare suke.
Hello, salamu alaikum.
Tare Tare suke.
Episode biyu kenan.
Ne mouthpiece.
Hello, salamu alaikum.
Ya ga yanzu bai iya yi ne, shi yasa.
Hello, salamu alaikum.
Ana ce bari.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina? Ah, layi ya hot. Mun duba yadda mu solve wannan lamari. Kowa na neman shigowa. 0559030393, 0559030393. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Ne shi na kan layi amma Yana sauraron kansa.
Ji kanshi.
Hello? Ya hijack line. Da gara dai da ka sauka. Bar mu gani ko mun samu wani. 055903. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Ibrahim ne daga Najeriya.
Najeriya wace jiha? Wace jiha?
Jihar Borno.
Malam Ibrahim Borno, muna sauraron ka.
So, muna nan muna kallo, muna jin daɗin.
Hello?
Network.
Network.
To, muna jin daɗin shirye-shiryen da kuke nan na fatake, so muna muku fata ne da Allah ya ƙara basira.
Mun gode, Malam Ibrahim. Amma next time da Allah da ka shigo, ku rage sautin akwatin television. Mun ɗau wasu few callers, sai mu dawo cikin gida mu discuss, sai mu koma mu buɗe kuma phone lines kuma. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa ke magana kuma daga ina? Hello? Line shi ya drop. 0559030393, 0559. Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina kake kira?
Awwalu ne daga jihar Nasarawa Lafiya.
Awwalu daga Lafiya, Nasarawa State. Muna sauraron ka, Malam Awwalu.
Gaskiya na daɗin shirye-shiryen nan naku da kuna nuna na fatake nan.
Mun gode. Mun gode. 05590. Ok, bari mu dawo a wannan gaban, mun ɗau final caller, sai mu komo nan, mu dawo nan cikin gida. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Ok, bari mu je mu gani ko mun samu. Hello, salamu alaikum. Hello? Hello? Anyway, to bara mu dawo cikin gida mu zo mu ci gaba da tattaunawar mu. Za mu buɗe phone line zuwa anjima. Za mu kuma dawowa mu buɗe, amma da Allah, kamar yadda muka ce, in muka buɗe phone lines, idan kun kira ku rage sautin akwatin talabijin. Wasu saƙonni sun zo, bara mu karanto su saboda sakonnin na shigowa suke yi. Wannan sako: "Salamu alaikum, ya aiki. Wai Baffan Fatima wani irin mutum ne? Ku tashi lafiya. Amra daga Malalin Kaduna." Mun gode. Sai wannan da ya ce, "Salamu alaikum, ni ne Yusha." Ok, sai wannan kuma ya ce, "Sako daga Aliyu Aliyu, gaskiya wanda ya bata da kunya. Na gode, ni ne nako Alhaji Peji." Sai wannan ce, "Salamu alaikum, suna na Zainab Balakura, matan Garba TJ daga Mina a Najeriya. Mummuni da Wandiya, Allah ya shirya mana su. Sa'ada kuma Allah ya ba da haƙuri." Mun ji. Sai wannan ce, "Sunana Awalu Mojo Abu Amar daga Jos. Ni ma Wandiya tana burge ni sosai a fatake." Mun gode. Sai wannan ce, "Fata alheri sarauta, daga Umar Hamza Alhassan Dan Tata. Gaskiya wannan satin shirin ya ba mu nishaɗi." Haka muke so. Sai kuma wannan ce, "Salamu alaikum, kawun Fatima ya tabbata munafiki, shi baya son a ga Fatima, kuma haddasawa watan akure, wato a ƙure mahaifiyar Fatima daga gidan. Sai dai wannan makwaciyar ta burge ni inda ta hana a shiga a fitar da kayan su Fatima a gidan." Akwai wata neighbors da ta tsaya ta ce ba za a hau duk yadda za a yi, ba za a fitar da.
Ramatu.
To nan ne ma labarin tana asibiti ya shigo, watan Adamu Abdullahi kan Kwana Jaji, Kaduna. Sai da ce, "Salamu alaikum, suna na Aisha Mutare Ummin Hajjata daga Daura, Ƙofar Arewa. Ina son jarumai ya ci gaba da ƙaunar Fatima domin sun dace. Ok, ga kuma font ɗin wata. Sai wace, salamu alaikum rahmatullahi. Sarauta, kai da manyan baki, muna muku fata ne Allah ƙara ɗaukaka. Gaskiya plus muna jin daɗin shirin Fatake. Fatan mu dai Allah ya shirya Mummuni don abin da yake baya kyautawa. Rabia Ibrahim from Kaduna State, Nigeria. Mun gode. Sau da ce Garba Tije daga Wushishi, jihar Niger, da kace Nigeria, wato Mummuni Allah ya shirya shi. Mun gode. Sai da ce salamu alaikum, Maman Amira daga Najeriya, jihar Neja. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, ƙara ɗaukaka. Mun gode. Sai da ce salamu alaikum Sarauta, gaskiya ko ni yanzu wani ya yi mini magana ta private, gaskiya ya kamata su daina. Ok, ya kamata mu yi wato wannan abin. Don Allah mun yi wannan kashidin na gode, insha Allah mun ɗau mataki a kai. Salamu alaikum, gaskiya ya kuke aiki? A miƙa min gaisuwa ga Hummu da Zara, muna jin daɗin shirin Fatake, daga Ummi Gumel, Jigawa. Shi ya ce salamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku, da fatan za ku tashi lafiya. Muna jin daɗin wannan series na Fatake. Sako daga Hajara Yahaya Ibrahim Aisami, Kano State, Nigeria. Sai Injiniya Adamu Jarabu ne daga nan Potiskum, jihar Yobin, tarayyar Najeriya, kace gaskiya muna jin daɗin wannan shiri na Fatake. Na bari in komo mu zo mu duba ainihin wannan da yake insha Allah mun gwada except kaɗan daga cikin abin da jiga Zara. Bari in somo da ke. Yanzu dai mun ga da labari yake kwantawa, ɓangaren soyayya, ɓangaren makirci da wasu abubuwa. To amma idan muka duba shi Ahmed, yadda kuka gani yake tafiya da yadda yake treat Sa'ada, shin soyayya ko dai akwai alamu baya son ta ne ko dama can? Domin it just piques my imagination, kawai daga zuwa sai ka fara treating ɗinta don ƙarya kika ga ai course ɗin da suka yi, maganganun da ya diwa ai ƙarya ne. So
Yana son ta, yana son Sada, amma yana son Fatima da yawa ya fi Sada. Domin inda ya yi ma Sada saboda Sada karya saboda Fatima, tanka yana son Fatima fa kenan. Soyayyan Fatima na da yawa cikin zuciyar shi ya fi
No, a'a, soyayya mun san dai yana shiga ne lokaci ɗaya, amma yana iya zuwa lokaci ɗaya ya zo ya Ya zo ya take over komai, domin kamar yadda ka faɗi, bai santa ba.
Gaba ɗaya.
Sa'ada dai ya santa, kuma kamar yadda Ummi ta faɗa, sun build relationship, sun san juna, ya san wace ce ita. There is a possibility ma akwai wani zumunci tsakanin family ɗinsu. So immediately kawai ya iya kawai nan da nan soyayya wata ya fi wannan, ana iya yin haka?
Yana iya possible, amma yanzu hakan ga kamar mu duka mu understand kamar bai son ya accept, bai son ya amince kamar eh, yana son Fatima. Shi yasa ne yake dan pretend dai kamar ba komai cikin zuciyar shi.
Zuciyarsa. Ume.
Na sarauta, so yana ya shiga sau guda, kuma kaga kamar yaro ne da ka sai mai sabon riga ko kai mai ɗinkin sabon riga, yana iya ya manta ma kamar yana da kaya. Wannan sabon nan shi dai yake naci kai, shi yake so, shi yake son ya sa saboda yana nan sabo. Kwana 2 ne in wannan kuma in aka zuba mai ruwan Omo, kwana 2 ya ga another one kuma ya zo, haka za a tafi. Namiji ne, normal ne, ya ga dama ya aurar da su duka, auren mai su duka yana so, kuma ya yi select. Kuma na san ko da yanzu za a ce mai select, gaskiya ya bar wanda aka bashi gida ya select
Fatima.
Fatima.
Okay.
Ya select ya bata.
Wannan ya ce suna na Aisha daga Kano. Shawara ta shine mijin Wandiya ya sake ta, ta auri Mummuni.
Mummuni.
Saboda sun fi dace.
Perfect match. Inda rashin mutunci zai yanke cibi kenan, saboda kaga Wandiya bakin ta bai shiru, shi ma haka yake.
Ba ku yi fair o, ba ku fair nan o.
Sarauta, abin da kawai in aka yi haka nan, karen bana ne da zomon bana.
Sai su ta fafata.
Eh, za a yi tare. Perfect. In fact, ke da ka turo message jinga na baki ji wani high five.
Abban Bahijja ya shigo.
Ai sarauta, ka gani wajen kira ma mun fi ku percentage 'yan Najeriya. Wato ni ma na yi try sosai, amma wa bai samu shiga ba. Ah, okay, Abban.
Abban bai da ka gane, a ya gane ma daga nan cewa tun da ya kira bai la'alla yan ganin ba su ya kamata.
Wani